A wannan mako, shirin Keke da Keke.
Akwai cin zarafi ta ɓangaren zamantakewa da ita da 'ya'yanta. Akwai cin zarafi ta ɓangaren sutura da faɗa da duka da hantara. Idan aka ce a fasa, an fasa ƙwarya, mutane biyu ne suka jawo shi, mutum ɗaya kawai ba zai fasa ƙwarya ba.
Yawancin cin zarafi, za ka auri mace wanda zai sa take samun wulaƙanci shine na farko an santa a waje, na biyu an aure ta akan ƙarya. Miji bai da komai, ya zo da mota ko da wani abu, ya ɗauke ta, ya aure ta, ya je ta biyan buƙata, yana shiga tsakaninsu da ita, akwai zargi.
Inda cin zarafi yake fara shiga, a ce miji baya kawo maka abinci kuma ya zo zai kara aure. Kaga wannan kana da bakin magana. Amma kana da wadata, ya baka gida, ya baka sutura, yana akwai tarbiyyan yara, akwai komai, ni ban ga laifi a wurin ba, akwai zafi. Don yanzu ni da nake magana ma ban san ya zo min ya zan ɗauka ba.
In an samu matsala na zamantakewa, ka mata nasiha. In ya gagara, ka ƙaurace mata. In ya gagara, za ka iya mata bulala, amma ban da fuska. Tarbiyya. Idan duk wa'annan ka bi matakan sun ki, to sai a tura wa alƙalinta da alƙalinka.
Aƙalla kaso 20 cikin 100 na auratayya da kuma zamantakewa na cike da tarnaƙi na cin zarafi ta hanyar zagi, duka, tsangwama da kuma yarfe. A cewar masana, wannan babbar matsala ce da ke damun zamantakewar aure. Amma shin me ke kawo wannan matsalar? Ta ya kuma za a magance shi? Wannan shine batun da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Keke da Keke da malamai da kuma ƙungiyoyi da kuma waɗanda abun ya shafa domin ɗinke bakin wannan matsala. A kasance da mu. Malam Gambo na Kura, kana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke shugabantar irin ko sasanta waɗannan matsaloli. Ka gaya mana girman wannan matsala da ake fuskanta na tsangwama ko cin zarafi a zamantakewa.
Na ji kana kiran kashi 20 zuwa kashi 30. A gaskiya ya kai kashi 60, ba ma kashi 20 ko 30 ba. A kowane rana idan ban ga mata ba ne a irin wannan fanni da ake ciki, ba na kasa kallon mata 30, 40, 50 da irin wannan damuwowi na cin zarafi da mata suke yi.
Su mazan ba sa zuwa da wannan ƙorafin ne?
Eh, maza da suke zuwa, akwai maza da suke zuwa wanda matayensu suke musu illa. Wata kan ma ta ce za ta kashe mijinta, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma akasari a cikin kashi 100, 60 mu ne maza wanda ba mu da kirki. Mu muka fi yawan cima matanmu zarafi akan abun da mata suke yi.
Na'am, to bari mu ji Hajiya, ke ma kina jago ko kina ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke wayar da kan al'umma a cikin irin waɗannan matsaloli. Kamar kin ji bayanin cewar a kullum ana samun hauhawa ko ƙaruwar adadin waɗanda ake ci masu zarafi a gidajen aure. Kamar ku ƙungiyoyinku, me kuka gano ummul aba'isin wannan matsala da yasa kullum baya ƙasa sai sama?
Salamu alaikum, na ji daɗi da wannan tambayan. Yadda ya faɗa, mata sun fi yawan abubuwan ya fi faruwa da mata. Kuma abubuwan da muka gano yakan yawan ta kawo wannan illolin, wata don iyayenta, tana tsoron koma gida don iyayenta, wata don yaranta, wata kuma in ta bar gidan miji ma ina za ta je. Kuma akwai wani damuwa ma da muke yawa muka fuskanta, wata ma bata ma san wannan abun ana yi mata ba. Don abubuwa ne da ya ƙunshi fannoni da yawa, akwai emotional, akwai wanda zai amfani da hankalinki ne ke baki san ya hana ki mu'amala da kawayenki ko wani abubuwa. So muna ƙoƙari mu faɗantar da mata su san ma wannan abun yana faruwa da su, don da yawa ma ba su san ma abun yana faruwa da su ba. Don wata sai an dake ta ko kuma an zage ta sai ta tuna kamar shi ne domestic violence, amma ya wuce haka. Wani miji zai hana matan shi ma fita, ko kuma koma ta fita ko magana da ɗan uwanta ma, mun san da yawa magana da ɗan uwanta ma bata isa ta yi ba. Ya zama matsala.
Kenan idan namiji ya hana matarsa fita, shi ma wannan nau'in cin zarafi ne?
Ba wai ya hana ta fita ba, ya hana ta mu'amala gaba ɗaya da ƴan uwa da abokan arziki. Ya keɓante ta, ya hana ta fita ma gaba ɗaya. Ita tana samman wani abu ne daban, amma bata sani ba yana kece mata hakkinta ne.
To akwai malamin addini a nan wurin, Malam Kaji, suna cewar kamar idan aka killace mace shi ma kamar wani alama ne na nau'in cin zarafi.
Wato mahanga ta addini Annabawa sun yi aure. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Duk ɗabi'a ai ya ƙare ga annabawa, in dai kyakkyawan abin koyi ne. Su ma sun yi aure kuma tabbas sun aihu. An samu kyakkyawan zamantakewa. Wato in ka duba babban matsalar jahiltan shari'a.
Yaya ne shari'ar mai shari'a ya ce akan abin da ya shafi haƙƙin mace a gidan aure?
Masha Allah. Lallai shari'a ta ba da dama namiji ya killace mace matarsa, amma ya ba ta daman fita ne gwargwadon abin da ya halatta a nata. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ƙarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujul jahiliyyatul ula, wato su tabbata a gidajensu. Kada su fita, in za su fitan kada su yi fitan jahilan farko. Da ana sa wasu matsatsin kaya ko kaya transparent. Musulunci domin muhimmancin mace. Kafin zuwan musulunci mata kayan gado ne, su gadansu ake yi, ba suna gado ba. Amma da musulunci ta zo sai Allah ya tabbatar lizzakar mislu hazzal unsayaini, mata su ma aka shigar da su cikin gado, aka tabbatar musu da haƙƙoƙa da ta dace a ba su a matsayinsu na mata. To amma matsalar shine al'umma galibi ba sa bin hanyoyi da shari'a ta ce a bi a yi aure. Na farko ana bin hanya to watakila dan yana da dukiya, dukiyarsa zai hana ganin mutuncinki in dan shi kika aure shi.
To Marausaya, kamar misali ba kwa iya tantance wanne ne ƙa'idoji ko wanne ne gejin ku ne?
Yanzu dai a nan ana magana akan cin zarafi. Cin zarafi kala-kala ne. Akwai cin zarafi ta ɓangaren zamantakewa da ita da 'ya'yanta. Akwai cin zarafi ta ɓangaren sutura da faɗa da duka da hantara.
Me ke jawo wannan misali? Yawanci ko mata ba a jin kuna kawo kuka ne kawai, ba kwa faɗin watakila aibin ku.
Eh, dole ne idan aka ce an fasa ƙwarya, mutane biyu ne suka jawo shi, mutum ɗaya kawai ba zai fasa ƙwarya ba. Jayayya ake ta yi. To abun da yake kawo haka a tunanina, a ganina ni, abu uku ne zuwa huɗu yake kawo wannan cin zarafi a zamantakeyan aure. Na farko, wato muna barin addininmu, muna barin addininmu farko, muna barin addini. Na biyu, wadata tana kawo haka. Na uku, talauci tana kawo haka. Na huɗu, akwai son zuci. Mafi yawa za ka ji ɓangaren yana tasowa ne daga za a ƙara aure.
Na'am, to Gambo na Kura, kamar yawancin ƙorafe-ƙorafe da ake kawo maka akwai wannan fahimta?
Ai kamar da na gaya maka, ta yi lissafin abu huɗu, sai ta faɗi guda uku, sai ta manta guda ɗaya.
Eh, ta yi maganar cewa yawanci kamar suna auren sha'awa, kamar a yawancin matsalolin da ke kawowa misali, kai ka fahimci akwai wannan?
Ai ya wuce wai ai. Yawancin cin zarafi za ka auri mace wanda zai sa take samun wulaƙanci shine na farko an santa a waje. Na biyu an aure ta akan ƙarya. Miji bai da komai, ya zo da mota ko da wani abu, ya ɗauke ta, ya aure ta, ya je ta biyan buƙata, yana shiga tsakaninsu da ita akwai zargi. Abun da ya yi da ita nan shi yake kallo, ko anguwa za ta je, zai ga wannan za ta je yi. Na biyu maganan killacewa da Modibbo ya faɗa, haka Allah ya faɗa.
Wato tsanani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da sauƙi ya shige shi ƙawata shi yake, amma duk abin da tsanani ya shiga to lalata shi yake. Amma tsanani ta wani fuska? Wannan shine abin da za a duba. Kafin a yi aure ba a shiga rumfa na addini ba, amma in an yi an shiga rumfan addini, wato dole a bi shari'a. Idan ba ku bi addinin da ɗabi'an kuka aurar ba, to za a samu fitina. Shine abin da ya bayyana kenan, domin ajiye addinin da ɗabi'a aka bi son zuciya galibi shi ke kawo wannan.
Na'am, to Hauwa, kamar me yasa yawancin mata suke manta dukkanin waɗannan siffofi daga ƙarshe su faɗa tarko kuma suna ƙorafi?
Wato, salamu alaikum. Ni ina ganin duk macen da har ta auri mutum, to ta cire zaton za ta rabu da shi. Yanzu muna maganar zamantakewa ɗin. Ai an zauna ne har cin zarafi ya zo ai, ba maganan auren ma muke yi ba. Idan mace ta auri namiji, to ita fa ta saddakar akan cewa fa ba fita za ta yi ba.
Amma mafi yawa shi namiji idan ya auri mace yana ganin zai ƙaro wata a kanta, ba ita kaɗai ba ne.
Shi ƙarin ne ba kwa so?
Eh, ƙari ba ma so.
Amma addini ya yarda ai, me yasa ba kwa so?
Eh, gaskiya ba ma so, amma addini da ta amince mana mun yarda bayan da muka iya, amma mai ƙarowan a nan cin zarafin yake tasowa. Za ka ji mutum, yanzu muna magana ba maganar zamantakewa, ta haifi 'ya'ya biyar misali, zan ƙara aure, kin ƙi da kin so duka.
Shi ma cin zarafi ne?
Cin zarafi ne, abu zai haifar da abu, zai haifar da abu.
Me zai haifar?
Ta, tunda har za ka ƙaro ni ban da amfani, na farko ba zan ce ma sannu da zuwa ba, wannan zai zo, ba za a baka abincin ba. Duk abun da wani jin daɗi an ɗauke, don saboda ka ce za ka je ka kawo wata wadda za ta kawo maka jin daɗi. Daga nan shi kuma sai ya harzuka saboda shi yake da iko a kanta. Shi ma sai ya zo, shi ma ya hau nata, ya fi nata ma.
To amma ba kya ganin kamar wannan a nan ɓangaren ku ne da cin zarafin ba namijin ba?
Wato da namiji da na mace, waye ne in aka tambaya waye yake da ƙarfi ne? Namiji shi yake da ƙarfi, idan ya ce yau tashi ki tafi, kin tafi. Don haka shi ne da laifi ba ita ba ne.
To malama, idan aka samu irin wannan matsala, kin ji abin da ta faɗa, ta ina ku kuke shigowa misali?
Gaskiya yadda ta faɗa, kowa yana da yanayin tunanin shi da fahimtar shi. Aka ce Allah ya halatta a yi mata biyu, uku, huɗu. Yadda ta faɗa, cin zarafi yakan shiga wani lokaci. Amma akwai wani abubuwa da iyayenmu suke gaya mana, akwai haƙuri. In har cin zarafi, akwai wani namiji zai zo zai kara aure, amma in kai sa'a cin zarafi ba zai shiga ciki ba. Mu mata mu muke jawo ma kanmu matsala. Inda cin zarafi yake fara shiga, a ce miji baya kawo maka abinci, kuma ya zo zai kara aure. Kaga wannan kana da bakin magana. Amma kana da wadata, ya baka gida, ya baka sutura, yana akwai tarbiyyan yara, akwai komai, ni ban ga laifi a wurin ba, akwai zafi. Don yanzu ni da nake magana ma ban san ya zo min ya zan ɗauka ba. Amma dai maganan gaskiya, mu mata wata rana muna da namu.
Na malam, kaji ta ce yunkurin ƙarin aure ma cin zarafi ne.
To gaskiya a mahangan addini ba cin zarafi ba ne. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Wato da mata za su sani sauƙi addini ya musu. Wallahi babu abin da addinin Musulunci ya zo da shi banda alheri. Galibi a yanzu kamar yadda ciyaman ya faɗa, maza sun fi zaluntar mata a wasu fuskoki, amma ba zai yiwu ba, mata suna da nasu. Suna da nasu fuskokin. To gaskiya lallai in ka ga cin zarafi, addini bata hana aure biyu ba.
To me yasa kin ji ya ce addini shi kan ma sauƙi ne?
Ba dukkan mata ba ne suke cewa ba su so mijinsu ya ƙara aure ba. Ba dukkan mata ba ne. Amma akwai sigar da namiji yake bi matan har ta amince a yi abun, kuma abun ya sake tashi daga gunshi. Abun da yake kawo haka, ita uwar gida wato maman yara, gani yake yanzu ta tsufa, ya kawo wata. Dole ne ana yin abu na soyayya a gaban ita uwar gidan ba a nuna mata ba na soyayya, dole ranta ya ɓaci.
Ke ba za ki zage dantse ba?
Ai komi da lokacinsa, amma ana rufa-rufa.
Na'am, Gambo na Kura, kamar sau tari ana samun cin zarafi da zaka ga wasu matan ma suna lakaɗa mazajensu duka, amma me yasa ba a yawan jin wannan sai na matan?
Maganan mace ta yi ma mijinta duka kam ya fiye iri. Wanda ba ma zai ƙara mata ba fa, ya kawo mata komai ne bisa kuskure sai ya ce mata ki gyara nan komai ne, sai ya mare ta ɗaya. Da ya ƙara na biyu sai ji kanshi a ƙasa. Ta hau kanshi ta danne, sai shiga cewa to ta rufa mishi asiri kar ta kashe shi.
Me yasa ake samun haka misali har ana samun wasu matan suke narka mazajensu duka?
Duk macen da ta san girman Allah, ta san za ta mutu Allah ya tambaye ta akan zamanta da mijinta, ba za ta ɗau hannu ta dake sa. To shi yasa na ce ana barin abun tun daga neman aure. Idan ka je ka auro 'yar tasha, dole za ka samu wannan. Baka shiga gidan tarbiyya ba, wataƙila ƙyale-ƙyale ne ya ja ka har ka je ka aure ta. Idan ka auro irin wannan, dole irin wannan zai samu. Amma idan ka auro mace mai mutunci, gidan addini, gidan tarbiyya, a tunanina ban tunanin hakan zai kasance.
Na'am, malama, kamar wannan ƙungiya taku tana taka rawa muhimmiya wajen ganin an shawo kan wannan matsala. Misali kamar me kuke yi wajen ganin cewar kun nusar da masu tasowa na ganin sun fahimci wannan matsala da kuma hanyoyin kiyayewa?
To yanzu yadda malamai suka faɗa, kamar mu kungiyoyi gaskiya ba mu cika haɗa malamai a ciki ba. Amma yanzu wannan faɗakartawan gaskiya in nan gaba za mu je wani wuri akwai amfani mu ɗauki malaman addinin Musulunci da na Kiristan duka mu ringa tafiya tare. Because mu yadda muke yi normally muna yawan shiga makarantu, muna yawan zuwa IDP camps da communities, muna wayar da kansu akan irin abubuwan nan, don wannan abun wata rana yana faruwa ma baka san ya same ka ba. So muna yawan faɗakartar da su, don wata ma zaka ga yarinya karama tana aiki a gidan antinta ko tana zama bata da iyaye, ana yawan ta musgunar da ita har ita ma ta girma ta tashi da shi. Kaga wannan ta tashi da shi akwai wani matsala daban.
Akwai zargi mai ƙarfi na cewa ko irin waɗannan ƙungiyoyi na kare 'yancin mata ko na wayarwa kuna kamar ba wa mata wani 'yanci mai ƙarfi na su bijirewa zamantakewar aure ta addini.
Ba haka ba ne, muna faɗakar da su ne kuma muna haɗa su da hanyoyin da ya kamata su kare 'yancin kansu. Don akwai wani abubuwa da yake faruwa da mata ba su iya magana. Yanda na gaya maka, wata tana tsoron zuwa gida don iyayenta, wata tana tsoro don addinin kar ta yi magana don ita musulma ko wani abu mutuncinta, amma akwai wani scenarios da yawa da muke yawan samu har ya kai ga kisa. So shi yasa muke yawan wayar faɗa musu in har abu makamancin haka yakan yawan faruwa, in ka sa iyayenka a ciki su kaga can ɗin ba zai yi ba, akwai kungiyoyi da yawa da za su taimake ka. Because muna da ma wani ƙungiya da ake kiran shi FSU, Family Support Unit. So in abun ya gagare mu, mukan iya referring ɗinka ta can, kuma ana sulhu a wurin, ba wai abu ba ne da za a je a ci mutuncin mijinka ko a ci mutuncin mata. Yanda kamar malam ya faɗa, shi ma ƙungiya ne. Za a zo wurin shi ya zama kamar mediator, mu ma haka muke yi gaskiya, ba wai muna koya musu wani abun da bai da kyau ba ne.
To malam, kaji kamar su suka ce suna taka rawa ne wajen ganin sun kawo maslaha, amma yawancin kamar wasu malaman addini suna ganin waɗannan ƙungiyoyi suna zagon ƙasa ne ga
Ƙwarai da gaske, wato galibi dama addini ta ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Idan matsala ta taso a dubi masana akan matsalar, su za su iya warwarewa. Aure addini ya zo da shi, kuma addini zai warware hanya mai sauƙi. Domin na taɓa ganin wata ƙungiya sun je makarantu, mu aka tura, suka ce ai matsalar zina da take yaɗuwa cikin al'umma, kin auri mutumin da ba zai iya gamsar da ke ba ne, don haka ashe yana da kyau ku san juna kafin aure. Wannan kaga ba daidai ba ne. Addini ta kore wannan kwata-kwata. Kwata-kwata addini ta kore wannan. Addini ta kawo siffofi wadda ake haɗuwa a kai a zauna.
Kuma kuna irin wannan?
Ai da na ji malam yana magana ma ni ma girgiza kai kawai nake, because wannan ko mu ma muka san kungiyan ba za mu bata ba gaskiya, don wannan harkan IGBV ne. Yarinya maybe kana gaya mata ta je ta sadu da namiji kamin ta yi aure, in bata kai shekara 17 ba ko wani abu makamancin haka, duka ɗaure ka za a yi. Ko ma ta wuce wancan shekarun, bai kamata a ce ana ba ma yaro shawara sai ya yi zina a waje kan ya yi aure ba. Gaskiya wannan ba ma abu mai kyau ba ne. Ko mu muka san ƙungiyar ma za mu iya kai ta gaba gaskiya.
To akwai wata matsala ta zamantakewar aure da ake samu na rashin gamsar da juna tsakanin ma'auratan, shi wannan a wani fiska kuke kallon sa ko irin waɗannan ƙungiyoyi, shi ma cin zarafi ne ko dai a'a?
Eh to gaskiya kala-kala ne, because yadda na gaya maka cin zarafi akwai sexual violence. Sexual violence ɗin nan kuwa yadda kaman antina ta faɗa, ta ce mata ta girma, maybe miji baya sha'awanta, kuma sai ya zo yana ci zarafi, ko kuma akwai wani lokaci ma ko mace bata da lafiya, miji ya ce dole sai ya sadu da ita. To wannan cin zarafi ne gaskiya. Ya kamata in na mace bata da lafiya kuma ka san tana gamsar da kai a gado, ya kamata dai ka bata lokaci sai ta ɗan warware da wani abu makamancin haka.
Ya kuke warware irin wannan matsala idan kuka samu irin shi misali?
Eh to yadda muke warwarewa in har an kawo mana wannan matsalan, normally muna zama ne mu fahimci don me abu, akwai wani abun da yake yawan faruwa in mutum ya kawo maka damuwan shi, bai kamata kai ne zaka ringa mishi maganan abun da yake faruwa ba, zaka bar shi ka nitsu ka bashi lokaci ya gaya maka gashi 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 matsalan shi. In ya gaya maka ga matsalan shi, kai kuma in har akwai inda zaka taimake shi, in ya kama ma mijin za a kira a ji me yasa mijin yake haka. Don mazan ma su ma wata rana suna yawan faɗa matan suna da datti. Mace zai zo yana so ya sadu da mace amma tana da datti, ba ta wanka, ko kuma ba ta sa mishi ƙananan kaya a wajen, ya fita waje ya je yana ganin waɗansu mata da ƙananan kaya. So in mun fahimci irin waɗannan damuwan ne, gaskiya muna ba su shawara kuma yana amfani.
Na'am, Hauwa, kamar yawanci da ke da sauran mata watakila da suke fuskantar irin waɗannan nau'e-nau'e na cin zarafi, misali, kamar kun san irin waɗannan ƙungiyoyi da kuma malamai da kuke kaiwa ƙorafinku, ko dai kuna ƙunshe da matsalolinku ne yake ci gaba da cin ku?
Eh to, mafi yawa dai muna ƙunshe da matsalolinmu ne.
Ba ku san inda za ku kai kukanku ba ne ko kuwa?
Eh, mun sani.
To me yasa kuke ƙunshe da shi?
Eh, idan har ka ɗauki maganar ka kai shi gun wata ƙungiya, to za ka dawo mace mai baƙin jini a gun maza, har 'ya'yanka kuma zai bi su. Hakan ya saka muke ƙunshe da abunmu. Sannan idan muka kai ma iyayenmu, mafi yawa mata kenan, mazan sun rena iyayen, nan ma wulaƙancin ne da zagi da abun nan. Dole sai ta haƙura don 'ya'yanta, sai ta zauna ya ci gaba da cin zarafinta sai ranar da Allah ya raba.
To kin ga wannan dai ba ƙaramar matsala ba ce, kamar me kuke akan irin waɗannan?
So irin waɗannan yadda ta faɗa, in har ai matsalan farko shine rashin magana. In baka ji ba, baka isa ka shiga cikin magana ba.
To amma malam, addini ya yarda kamar mace ta rinka kai ƙaran mijinta misali ga irin waɗannan ƙungiyoyi ko ga iyayenta?
Kamar yadda malama ta faɗa, farko mace ba ta da lafiya, kaga ai dalilin ƙari kenan. Amma rashin lafiyanta in an ce za a ƙara za ta kishi ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addiyus la yadkhul aljanna, wanda baya kishi ba zai shiga aljanna ba. Amma kuma yana da kyau a yi biyu. Sa'an nan kuma tambayar da ka yi akan kace
Wato kamar su wasu matan suna fama da matsala ta cutar da ke damunsu a ciki, idan suka kai gida ba a jin su, idan kuma suka kai wajen ƙungiyoyi kamar suna ganin sun fallasa ne.
To gaskiya wannan kuskure ne ga matan, amma da hanyar da za su bi, ai addini ta faɗa.
Amma addini ya yarda da kwarmato misali?
Eh, ai addini ta faɗa idan an baka dama, in an samu matsala na zamantakewa, ka mata nasiha, in ya gagara ka ƙaurace mata, in ya gagara za ka iya mata bulala amma ban da fuska. Tarbiyya. Idan duk wa'annan ka bi matakan sun ki, to sai a tura wa alƙalinta da alƙalinka. Duk kaga an shigar da me third parties, wasu daban su shigo don a samu maslaha na warware wannan matsalar. Barinta a kanta, kaga addini bai yadda ba. Akan cewa in akwai cutarwa da ake mata, ta kira wani don a zauna a tattauna a nemi mafita, domin addini ta hana cutar da wani ɓangare.
To Malam Gambo, kamar kaji ya yi bayanin cewa akwai hanyoyi da shari'a ta amince wajen ganin tun a cikin gida an sulhunta wannan, kamar waɗanda yawanci suke zuwa wajen ku suna bin waɗannan matakai ne abun ke gagarar kundila ko kuwa?
Eh, wannan haka ne. Idan ka ga mace ko ta zo ma ta kawo, ba ma yarda mu karɓi mace sai ta zo mana daga cikin mutum shida ta zo da mutum ɗaya. Ko waliyinta, ko babanta, ko babbanta, ko kawunta, ko wanta, ko ƙaninta. Sannan idan aka zo aka zauna, za mu nemi ɓangare, dama shashi da shashi aka ce a kira, shashin mace da shashin miji. Waliyi da wakili su zo mu zauna a yi magana. In wannan zuwa da aka yi ta yi ya gagara sulhuntuwa, to muna iya zama mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun sulhunta su kuma an koma an je an zauna. Wani kamar da ake magana ɗin nan na maganan jima'i. Akasarin mata da suke zuwa gurinmu, wanda idan mazajen su suka talauce ne, suna so su bar gidan ya ishe su, sai su kawo magana cewa ai mijin baya gamsar da su. A wannan ake samu akasi, a je wata kuma dama an sake ta ne shika uku. Tana neman ko hoha ta ji kawai ta samu miji, ta yi aure, ana aurenta tana shiga, kuna tana cin sadakinta, gobe zuwa jibi sai ta kama fitina da kai, tana cewa wallahi dole ka rabu da ita. To irin waɗannan matsaloli muna kamun shi da yawa, amma kuma da izinin Allah muna ƙoƙari mu magance shi, domin muna tafiya da malamai a cikinmu, sannan muna tafiya da fastoci, don kiristoci suna zuwa kuma musulman ma suna zuwa. Amma akasari muna yi, wato ko da yanzu in za ka je ma, ina tsammani nan da ɗan mintuna kaɗan za ka ga matan da za su cika guri suna abu na. Akwai shaidu da yake daga nan wanda suka san abubuwan da ƙungiyarmu take gurin cewa an kawo maslahan zamantakewa na aure, da kuma yadda muke ƙoƙarin cewa mu tabbatar da cewa addinan nan guda biyu mun yi kawo su ta hanyar da ko da yake kaga Allah ce ko yanzu mutum ya Ya auro mace ko kuma mutum yana nan da matan shi daga dutse suka sauko, inda ya suka musulunta, auren da suka yi Allah bai ce a canja shi ba, auren yana nan. Saboda haka duk wanda ya zo da bukatun shi, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun gyara, kuma Allah ya taimake mu an gyara. Shi yasa yau rijistan wannan ƙungiya shekara 23 kenan, tun 2000 zuwa yau.
Na'am, me ya kamata a yi a ƙarshe a cikin kalma ɗaya biyu?
Eh, abin da ya kamata a yi a ƙarshe shine gaskiya a binciki matsalan menene ya yi causing wannan, don matsalan saduwa abu ɗaya, biyu zuwa uku ne. Akwai wanda matsalan aljanu suna shiga, wata matsalan infection da yanzu yake addaban mata, akwai wanda wasu kuma yanayin halittansu ne dama haka asali ba sa sha'awan namiji.
Na'am. Madalla, da fatan wannan shiri ya ilmantar tare da faɗakarwa akan yadda za a samu maslaha akan wannan matsala ta cin zarafi a zamantakewar aure a tarayyar Najeriya. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, sunana Abdulrahim Hassan.